من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na ma yan uwa masu albarka, barka da saduwa a yammaci ta Alhamis, daren Juma'a, 21 ga watan Shaban, wata na takwas jerin watannin Musulunci. Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na shekara 1446, muwafaka da 20 ga watan biyu miladiya shekara 2025 in saha. Muna nan cikin littafin na mai albarka mai suna Kitabut Tauhid na babban malami Fadilatul Sheikh Dr. Salihu Al-Fawzan Al-Fawzan. Satin da ya gabata mun karkara fasali na 10, fasalin da ya tattauna dangane da hukuncin laya ko laya da hukunce-hukuncen da laya, karkasuwansa da kuma hukunce-hukuncen da suke ta'allake da su. Insha Allah yau za mu shiga fasalin hadi ashara. Malam ya ce fasali na 11, fi bayanin hukumul halafi bi ghairillah, dangane da bayanin hukuncin rantsuwa da wani Allah, wa tawassul, da kuma tawassuli, tsanantuwa, wal istigasati, da kuma neman agaji a lokacin da mutum ya shiga cikin wani damuwa, ababuwa suka cakuɗe, yana neman warwara da fita daga cikin wannan matsalin. To ɗaukin da mutum zai nema a wannan gaba shi ake cewa al istigasa. Wal isti'ana, da kuma neman taimako a lokacin da kake da wani buƙata ko za ka kutsa cikin wani matsala cikin jerin matsalolinka na rayuwa ko na addini, to ka nema ɗauki don samun sauƙi wurin gudanar da wannan abin da kuma albarka. To duk wa'innan ababuwa guda huɗu da malam ya ambata, rantsuwa da wani Allah, tawassuli, istigasa, isti'ana, ko kuma musamman abu guda uku da ya biyo bayan rantsuwa da wani Allah. Dangane da abin da ya shafi rantsuwa, ya bayyana shi cewa rantsuwa ne da wani Allah. Dangane da abin da ya shafi tawassul wal istigasa da isti'ana, sai ya ce bil makhluq. Duka hukuncin koko duka matsanan zai koma wuri ɗaya duka. Shi rantsuwa da tawassuli da istigasa da isti'ana gaba ɗaya ba wanda ya cancanta a nufa da su sai Allah shi kadai. To za mu ji hukuncin ka rantse da wani Allah ko kai tawassuli ko istigasa ko isti'ana da wani halitta cikin halittun Allah madaukakin sarki, komin darajar shi, shi wannan halittar shin ya halasta ko bai halasta ba. Malam zai ɗauki wa'innan matsalolin guda huɗu ɗaya bayan ɗaya don yi mana bayani a kansu. Na farko sai ya ce alhalafu bi ghairillah, ya ce rantsuwa da wani Allah. Malam sai ya ɗauki kalmar alhalafu sai ya ce huwal yamin, shine rantsuwa. To in aka ce rantsuwa a Hausance me ake nufi, ko a ma'anarta ta Larabci me ake nufi? Sai ce huwa ta'kidul hukmu bi dhikril mu'azzim ala wajhi al-makhsus, ala wajhi al-khusus, shine ƙarfafa zance ko wani hukunci wanda ya fito daga bakin mai magana ta hanyar ambatan mai girma, ta hanyar ambatan mai girma mai matuƙar daraja a gurinka a bisa wani yanayi keɓantacce, a bisa wani yanayi keɓantacce. Kenan shi rantsuwa akwai yadda yake, akwai lafuzzansa, akwai yanayinsa kenan.
To idan ka tashi ƙarfafa zance ta hanyar ambatan sunan wanda yake da girma a wurinka ta wani keɓantaccen fuska da yanayi, to sai a ce ka rantse da shi. Sawa'un sunan Allah ka ambata ko sunan wani Allah ko ma menene, sai a ce ka rantse da shi. Wannan shi ake ce ma rantsuwa a taƙaice. Kenan in aka ce rantsuwa, kenan ƙarfafa zance ne ta hanyar ambatan wanda kake ganin girman shi a zuciyarka, kake hararo girman shi, kake kallon darajar shi, ta yadda za ka ƙarfafa wannan zancen naka ta hanyar ambatan sunan shi. Don me? Don girman da yake da shi a wurinka, ba za ka ambata sunan shi akan wasa ko ƙarya ba. Wannan sai zan kamar wani geji ka ba da ko ma'auni wanda zai tabbatar maka ce wanda kake so ka tabbatar cewa abin nan fa da ka faɗa haka ne, gaskiya ne. Saboda baka faɗi sunan wancan akan ƙarya ba, ba za ka faɗa ba saboda daraja da matsayin da yake da shi a zuciyarka. Wannan shi ake ce ma rantsuwa a taƙaice, ƙarfafa zance ta hanyar ambaton wanda kake ganin girmansa a zuciyarka. Shi rantsuwa ana yin su ne da waɗannan harfa, ko dai wawun ko ta'un ko ba'un, ko ka ce wallahi ko wa rabbul ka'aba misali, ko ka ce billahi, an gane, ko ka ce birrahman misali, ko tallahi, an gane. To wa'innan haka ake rantsuwa. Mu a Hausa sai a ce na rantse da Allah, shikenan, ko a ce da girman Allah kuwa, rantsuwa ne, an gane, an gane, na rantse da girman Ubangiji, rantsuwa ne. Sai a ce na rantse, haka ake yi. Ko ka ce na rantse da kaza, ko ka ce na rantse da kaza, ko ka ce na rantse da wani. To haka sigar rantsuwa take a Hausa. Kenan in ka ce na rantse da wani, wannan abin da ka ambata abu ne wanda wani abu ne wanda yake da daraja a gurinka, sai ka kara shi a cikin zance don ka tabbatar cewa babu wasa a cikin abin da kake faɗi. To me hukuncin girmamawa irin wannan girmamawa? Me hukuncin girmamawa? Shi at-ta'zim haƙƙin wane ne? Irin wannan girmar da za ka sanya shi a cikin zuciyarka game da wani, game da za ka sa shi a cikin zuciyarka ga irin wayannan girman wanda yake ka kai karke ta yadda ko da wasa ba ka hararo sunan da nufin wasa, ba ka ambata sunan da nufin wasa. Malam sai ce wa ta'zim haqqullahi ta'ala, shi irin wannan girmamawan haƙƙi ne na Allah madaukakin sarki. To kenan sai mu gane ashe rantsuwa da Allah shi ma ibada ne. Idan ka tashi rantsuwa sai ka rantse da Allah, kamar yadda manzon Allah ya ce man kana khalifan falyahlif billah. Duk wanda ya kasance zai rantsuwa, manzon Allah sai ya ce ya rantse da Allah. Shi yasa har ya hana rantsuwa da iyaye ko da kakanni ko da wasu masu girma masu daraja cikin jerin dukkan waɗanda suke da daraja da matsayi da girma a gurinka, ba ka ambatan sunansu don ka ƙarfafa zancenka. Shi yasa malam sai ce fala yajuzul khalafu bi ghairihi, saboda haka bai halasta mutum ya rantsuwa da wani Allah ba madaukakin sarki. Irin rantsuwa na jahiliya, aka ce rantsuwa na jahiliya nau'i biyu, irin rantsuwan da ake cancan da kafin a waye da addini, ya ce ta rantse ko ya ce ya rantse da gajimare, ko ya ce ya rantse da kabarin tsohon shi, ko irin wannan, ko ya rantse da kafan kaza, ko ya rantse da fitowar rana, ko ya rantse da faduwar rana, duka irin wa'innan ababuwa din. To duk irin wa'incan rantsa-rantsan da ake da irin wa'innan ababuwa, za ka samu lokaci ne wanda kai ke cikin duhu, ba a samu wayewa ta addini ba, lokacin babu kira ta sunna ta ɗora mutane akan aƙida saitacciya da tauhidi ingantacce, babu.
Ba a san menene kabuli da ba'adi ta ɓangaren abin da ya shafi tauhidi ba. Saboda haka sai kaga mutane sun rayu, sai kaga wancan zamanin zamani ne na jahiliya. To a yau da karatu ya bayyana ya yawa, amma still akwai wasu, kaga su jahiliyan sunan na jahilci ne, ba na jahiliya na lokacin da yake babu haske na ilimi ba. Ai bayani ya gabata ta ko'ina, yanzu kowa ya san gaskiya, sai dai sa ƙafa ya shure ta, ko ya keke sau ƙasa, ko ya kashe kunni shi. Amma an faɗa an ce rantsuwa da wani Allah ba kyau, ya sani. Shi kuma saboda shi daƙiƙin tantirin jahili ne, ya jahilci tauhidi. To saboda haka sai rantsewa irin wannan rantsuwan da ya saba yi saboda jahilci. Me yasa? Saboda ya jahilci addinin shi, ya jahilci asasul islam, ya jahilci rukunul awwal, duka ya jahilce su. Saboda haka sai ya zama idan ya buɗe baki zai rantsuwa, sai kaga ya bayyana jahilci ne ƙarara tare da shi, dan bai san inda addini ya dosa ba. Sai ya rantse da duk wanda yake tunanin zai rantse da shi, kuma shi na tunanin abu ne mai kyau. Bai isa ya ce bai ji an ce ba kyau ba, bai isa ba, ya ji, sai dai shi har yanzu yana nan. To kaga wannan in aka ce rantsuwa ne irin jahiliya, kaga rantsuwa yayi ba akan dogaro da wani nassi ba. Dukkan abin da ka yi babu nassin da ka dogara da shi ka aiwatar da wannan abin, sai a jingina shi zuwa ga jahilci. Ya ce wannan jahiliya ne. Dama jahiliya tana zama nau'i biyu, nau'i biyu ne: ko dai lokacin da aka rayu babu haske na wahayi, babu shari'a, bata yaɗa a doron ƙasa ba, ana cikin duhun kai, ko kuma dukkan wani abin da za ka aikata shi wanda yake ba a doron nassi ba, dukkansu ana ce musu jahiliya. Saboda haka ko dai wancan da ya faru a wancan shekaru, ko kuma wanda ke faruwa a yau, to duka ana ce musu rantsuwa ne da wani Allah, duka rantsuwa ne na jahiliya. Malam ya ce faqad ajma'ul ulama, hakika malamai sun haɗu sun yi ijma'i, babu wanda ya saba, ala anil yamin, akan cewa shi rantsuwa ƙarfafa zance ta hanyar ambata sunan wanda kake ganin girman shi a zuciyarka, la takunu illa billahi, ba ta kasancewa kenan, ba a rantsuwa da kowa sai da Allah. Me yake nufi illa billahi? Sai da sunan Allah. Sunan Allah kadai zaka kama dan ka ƙarfafa zancenka, au sai da Allah, au bi asma'ihi, ko ba lafzul jalala ba kadai. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Ko to Allah yana sunaye kyawawa, game da annabi ya tabbatar daga cikin suna inna lillahi tis'atu wa tis'ina isman, ko Ubangiji ta'ala yana da sunaye ɗaya bayan ɗaya guda, daga cikin sunayen Allah kai akwai guda 99. Manzo Allah ce man ahsaha dakhala aljanna, wanda ya kiyaye su ya aiki da su zai shiga aljanna. To zaka iya ɗaukan kowane ɗaya daga cikin wa'innan sunayen kai rantsuwa da ita, in baka ɗauke, in baka ce wallahi ba, an gane, in baka ce tallahi ba, in baka ce billahi ba, to je ka ka ɗauko kowane suna cikin sunayen Allah Maɗaukakin sarki ka haɗa ta da wannan harafi ɗin na rantsuwa ka rantse da shi, ya halasta. Saboda me? Saboda duka waɗannan sunayen su kalmomi ne, lafazi ne wanda suke mene mutaradifat, an gane, dukansu suna dilala ne zuwa ga wa? Zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Duka synonyms ne, duk sunan shi ne. In ka ambaci Allahu ko Ar-Rahman ko Ar-Rahim ko Al-Malik ko Al-Quddus ko As-Salamu Al-Mu'min Al-Mu'min Al-Muhaymin Al-Aziz Al-Jabbar, duka Al-Hayyu Al-Qayyum, duka in ka ɗauka, duka dai in ka faɗa shi ɗin ne, tana dilala ne zuwa ga zatin Allah kaɗai. To ko da sunan Allahu ko da ɗaya daga cikin sunayensa wasifatihi, haka nan kuma ba sa halasta a yi rantsuwa da komai, baya halasta da rantsuwa da komai in ba da Allah ba ko da ɗaya daga cikin sunayensa, sai ko mai sifofinsa.
To dukka dai wayannan su ne ijma'i na malaman musulunci. Wa ajma'u, hakanan sun haɗu ala man'u min al-halafi bi ghairihi, akan hani rantsuwa da wani Allah madaukakin sarki. Bi ghairihi ko wal khalafu bi ghairi Allah, suka ce shirkun, suka ce rantsuwa duk da mai rantsuwa zai yi da wani Allah, suka ce wannan shirka ne. Me yasa? Suka ce limarawa Ibn Umar, saboda abinda Abdullahi dan Umar ya ruwaito radiyallahu ta'ala anhuma, Allah madaukakin sarki ya kara musu yadda da dan da mahaifin, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Abdullahi dan Umar Allah shi kara masa yadda yake cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce man halafa bi ghairillah faqad kafara aw ashrak. Manzo Allah ce man halafa bi ghairillah, wannan man din shar'iyya ce. Duk wanda ya rantsuwa, me fi'il sharɗin shine halafa bi ghairillah. Duk wanda ya rantsuwa da wani Allah, to me jawabin sharɗin? Sai ce faqad kafara. Kad tana zuwa litahqiq. To yanzu nan Ubangiji manzo Allah yana tabbatar da cewa tabbas ya zama arni, ya kafirta. Man halafa bi ghairillah, duk wanda ya rantsuwa da wani Allah. A misali mutum ya buɗe baki ya ce ya rantse da wani, ko ya rantse da kaza, ko wani wali, ko wani malamin shi, ko wani shehin shi, ko wani baban shi, ko wani kakan shi, ko wani kabarin, ko ma wane ne ya rantse da shi. Saboda me? Saboda hararo girman su da yake da darajar su da yake kallo, sai ambace su don ƙarfafa zancen shi. To manzo Allah ya ce faqad kafara, hakika ya kafirta. Aw ashrak, ko yayi shirka. Me yaya sai yayi shakka, ko dai ya zama ya kafirta ko zai mai ya shirka, yayi shirka. To duk ɗaya ne ai, da kafirci da shirka ai da abu ne guda ɗaya, dukkan su ridda ne ko dukkan su fita ne daga cikin musulunci. Kenan babu gumma, ko dai wanne ne, to duka dai wasu ɗaya uban su ɗaya. To kaga kenan daga cikin abin da ke warware mu mutum imaninsa, ya ruguza mu mutum la ilaha illallah, ya raba shi da tauhidi, ya fitar da shi daga cikin musulunci, akwai rantsuwa da wani Allah madaukakin sarki. A sahun farko, na ce a sahun farko ne saboda abin da malam ya faɗa, ya ce me wa huwa shirku asgar, rantsuwa da wani Allah shirka ne ƙarami. Amma malamai suna cewa ba lalai ne ya zama shirka ƙarami ba, yana iya zama shirka ne babba. Suka ce shi hukuncin rantsuwa da wani Allah yana iya zama babban shirka, yana iya zama ƙarami. Me ke bambance yanayin, me ke bambance su? Suka ce yanayi da hali da zuciyar wanda yake rantsuwan da waɗannan ababuwa da ya rantse da su a lokacin da yake rantsewa, yake ambatan sunansu, shin yana hararo girmansu a zuciyarsa ne ya ambace su saboda girman da suke da shi a zuciya ya ƙarfafa zancensa, ko a'a? To idan har lokacin da ya ce wane, lokacin yana hararo girman shi ne a zuciyarsa da darajar shi, saboda ba zai faɗi sunan shi a wasa ba, ya rantse da shi, to kaga wannan suka ce shirka ne babba. Daga lokacin ya sauka a layi, ya bar musulunci. An gane? Suka ce amma idan ya kasance kawai ya ambaci sunan ne ba tare da girmama shi a zuciyan shi ba, kawai sunan ya ambata, bai girmama wanda ba ya ambaci sunan tare da kallo hararo girman wanda ya ambaci sunan a zuciyar shi ba a lokacin da yake ambatan sunan shi wurin ƙarfafa zancen shi, to sai suka ce wannan shirka ne karama. Shine malam ya gaya mana anan. Saboda ka ya danganta da halin wanda ya rantsan ne. To yanzu in ka ɗauki duka wa'innan yanayin, wani yanayi ne mutane suka tafiya a kai? Na farkon ko na biyun? Duk wanda ka ji sun rantse da shi, duk wanda ka ji wani ya rantse da shi, girman shi yake kallo, darajar da yake da shi ne a wurin shi yasa ya rantse da shi. Ba kawai ya ambata ne kawai irin wannan ambato na fatan baki ba, a'a, in haka ne bai ambatan kowa Sai wanda yake da matsalar daraja a gurin shi, ai bai ambaci gama garin mutane, sai wanda yake da itikadi yana da daraja, wanda ake kallon suna da matsayi, ko sai ambaci sunan su wurin ƙarfafa zance. To kaga mafi akasari mutane, to irin rantsuwan da suke yi, rantsuwa ne wanda take bayuwa zuwa ga zama shirka babba, ba rantsuwa ne wanda suke yi wanda take bayuwa zuwa ga mai karaman shirka ba. Shi yasa malam sai ya ƙara fashin baki, yace illa idza kana al-makhlufu bihi mu'azziman inda al-khalifi ila darajatil ibadati lahu, sai dai fa zai tashi daga shirka ƙarami in har ya kasance wannan da aka rantse da shi, aka ambaci sunansa wurin ƙarfafa zance, a gurin shi mai rantsuwan ya girmama shi, yana ganin girman shi, ya ɗaukaka darajar shi da matsayin shi a zuciyarsa, ila darajatil ibadati lahu, ibadatihi lahu, zuwa ga matsayi na bauta gare shi, bauta gare shi, bauta na me? Na girmamawa da darajarsawa da matsayi da hararo dukkan wani abin da ya kamata a ce Ubangiji ta'ala shine yake da wannan daman da matsayi a cikin zuciyarsa, sai ya ɗauka ya ba wannan da yake mishi mai da ya ambata sunan shi da shi. Yanzu misali, in ka rantse da Allah, kai ka san Allah zai buji-buji da kai ko akan ƙarya ko ba ka ba ne. To shi ma a lokacin da yake kiran wannan, yake rantsewa da shi, ya hararo cewa in ba da gaske, inda ƙarya yake fa, da fa zai samu matsala fa. To kaga ai ya alakanta tasiri na me? Na dacewa ko rashi a ƙarƙashin me? Wasa da sunan shi ko. To duk wanda ka alakanta wani tasiri da zai iya yi baya mummuna in kai wasa da sunan shi, akwai wani abu zai same ka. In ka rantse da shi, akwai wani abu zai same ka, in dai ba akan gaskiya ba ne. To ai kaga ka bashi wani tasiri a hannunsa, ka bashi matsayi na me? Allah madaukakin sarki. Wannan tsoron da kake da shi game da shi, da wannan kaunan da kake da shi game da shi, wannan shi yasa ka ambaci sunan shi kuma akan ka ƙarfafa zance, saboda tsoron da kake ji nasa, saboda in ka saba mishi za ka iya samun matsala. Kaga wannan da nau'in wannan soyayyar da ke tsakaninka da shi, da wannan tsoron na karke da kake, wanda shi yasa kake ambatan sunan shi da gaske ba da wasa ba. To ai kaga duka wa'annan nau'i ne na bauta. An gane? Shi yasa sai zama za ka haɗa shirkul khawf da shirkul makhabba a lokaci guda. Duk wanda kake jin son shi a zuciyarka sama da yadda kake son komai da kowa, wanda wannan soyayyan kana ganin ba za yadda za ka saba masa ba, za ka yi abin da za ka saba mashi ba. Saboda haka shi yasa za ka ambaci sunan saboda wannan, ko kana jin tsoron shi a zuciyarka ta yadda ba za ka yi wasa da wargi da sakacin da har za ka yi rukon sakainar kashi ko in kula ka ɗauke shi da muhimmanci ba, balle har wani abu mummuna ya same ka a ƙarƙashin wannan wasa da sunansa da kai. Gaga wannan tsoro ne, wancan kuma ƙauna ne, wanda duk Ubangiji ta'ala ya kamata ka jingina wa'annan ababuwan, ka hararo wannan game da shi, ba wani Allah madaukakin sarki ba. Duk wanda ba Allah ba ai bawa ne, la yanfa'u wa la yadur. Haka ne ko? La yanfa'u wa la yadur. Malam sai ya ce to duk wanda ya haka, fa hada shirkun akbar, wannan babban shirka ne, ya fita daga cikin musulunci. Saboda haka sai ka kunkushi zuciyarka a lokacin da kake ambaton wanda kake rantsuwa da su, kake ambaton sunan wanda kake ƙarfafa zance, menene tunaninka a lokacin? Ya zuciyarka take game da ambaton shi? Malam ya ce kama huwal halil yau, kaman yadda wannan irin girmamawa da ba da wannan matsayi ga wani Allah Maɗaukakin sarki wanda yake kaiwa na daraja na bauta gare shi, shine halin da mutane suka samu kansu a ciki, shine halin da aka waye gari yau ake ciki a gurin suwa. Mana ya ce inda ubadul qubur, ga masu bautan kaburbura. Yanzu don Allah wanda ya je ya ce ya rantse da kabarin Shehu, me yake gaya maka? Ba girman shi ke kallo ba, shi yasa ya rantse da shi, yana ganin ba zai wasa ba, idan har ya saba ma Shehu, Shehu zai yi mishi wani abu ba.
Da yawa suna hararo tasirin su ai. Suna ganin ma za su iya cewa ma abin da ka zo ma kar a baka. Kamar yadda wannan ma yake ba mu labari, Allah ya ji kai shi rasu. Sun je excursion, suka je Hubbari, da suka je Hubbari ya shiga ziyara, ya je wasu ɗakin kowane ne yake gawa, na manta sunansu, ya addu'a ya fito. To masu tsaron kofan ɗakin shikenan suka tsaya ya ba su abin da zai ba su, shi kuma ya ce ko sisi ban ba su ba. Ya ce haka suka bi shi a baya. A ƙarke abin da suka haraba tsakanin shi da su cewa za mu koma mu ce abin da ka roƙa ka a baya ka aukar su ba ka banza ta koro fi kenan, wai abin da ka roƙa ka su ba ka. Kaga kenan to kusan 'ya'ya ne ma ko jikoki na shehun ma ba ma shi kabarin nashi ba ne kadai. Wani ba kabarin ba hubbarin ya je ba a wannan hali da ake ciki na wahalar rayuwa a Najeriya, yake roƙon shi, shehu mun zo kaza kaza kaza, ka fitar da mu cikin kangi, ka ɗauke mana damuwa, ka raba mu da talauci, wannan wahala na rayuwa, ka albarkacin shehuwa ne. Yanzu ba matsayi da darajar shi ke kallo ba, da kuma ya kai ya amsa musu ba. To amma yajibul mubtara idza da'ahu wa yakshifu su, wa ke amsa ma wanda yake cikin tsananin buƙata in ya kira shi ba Allah ba? To amma saboda raba nisa da aka samu tsakaninsu da abin da shafi tauhidi da shari'a a lokaci guda, to za su yi wannan abin suna ganin ba matsala ba, suna ganin ai suna da daraja sun kai, kuma kabarburansu su karan kansu suna da mai, suna da akwai tagomashi, akwai albarka a tare da su. Saboda haka albarkan nan da suke da shi, shi zai sa a musu haka kamar sun kai, bayan ba su kai wallahi. Ya ce fa annahum yakhafuna man yu'azzimuna min ashabil qubur, saboda suna jin tsoron waɗannan da suke girmamawa daga cikin waɗannan da suke kwance a cikin kaburburan nan. Suna da wani tasiri? Ba su da shi a zahiri, amma su suna ganin suna da tasiri, cewa in ka saba musu za su iya fushi da kai, za ka lalace, za su iya fushi da kai, za ka lalace. To kuma ba wannan, duk wanda ya mutu ɗauki yake nema ma a wurinka, ɗauki yake nema a wurinka. Billahi lazi inda ya isa sai ya hana kan shiga kabari. Yanzu shi bai sa bai shiga kabarin ba, yanzu shi a zo a kama shi a ce a zo a haƙa rami a sashi, zai yadda? Ba zai yadda ba. Zai iya bakin ƙoƙarin shi mai ya kauce mu wannan, ba haka ba ne? To amma shi gwanin nashi an zo an sa shi an turbuɗa, an sa shi a kabarin kai, an rufe, an sa tukunya da komai da komai, an zuba laka, ba abin da ya iya yi. To kuma wani tasiri kuma yake da shi a kanka? Nike babu, bai fa motsi, bai ji, bai gani, ta kan shi yake yi. Ya shiga wata rayuwa can daban, ya shiga wata duniya can daban, kai kuma kana wata duniya can daban. Allah ya shirya da mu. Malai sai ke cewa ashabul qubur aksara khawfihim ko yu'azzim fa annahum yakhafuna man yu'azzimuna min ashabil qubur, suna jin tsoron waɗanda suke girmamawa daga cikin ma'abota waɗanda suke kwance a cikin kaburburan nan, akthara min khawfihim min Allah, sama da yadda suke jin tsoron Allah madaukakin sarki. Wa ta'zimuhu, haka nan kuma suna girmama shi, bi haythu idza talaba min ahadihim an yakhlifu bil wali, ta yadda idan ka nemi wani daga cikin su rantse da wali wani alladhi yu'azzimuhu, wanda yake girmama shi, lam yakhlif bihi, la ba zai ke kasa kasa ba, zai ce ba zai rantse da shi ba, illa idza kana sadiqan, sai in farantsuwan nan da zai yi, zai yi akan gaskiya ne. Amma in ya san ba gaskiya ba ne ya ce ina ba zai yi ba. Amma wa idza talaba minhu an yakhlifa billah, amma in ka nemi ya rantse da Allah, khalafa bihi wa in kana kadiban, kawai shikenan zai rantse kai tsaye, ko da makare ko da ƙarya ne kuwa, ba ruwan shi, ba ruwan shi. To kaga yanzu nan girmamawansu da Allah da girmamawansu da waɗannan ababuwan, wanne yake gaba da wani?
Girmamawansu da waɗanda suke riƙa suna ganin suna da daraja, tsoron da suke ma Allah bai kai tsoron da suke musu. Me yasa? Ai sai ka saba ma Allah, mutum ya saba ma Allah, dan ta'adda ne saba ma Allah, shikenan kuma za ka kallon shi a wuce. Amma kai in ka zo kai wani abu na saba musu, ya ce ai shikenan yanzu zaka lalace, yanzu nan zaka lalace. Ba haka ba ne? Malai ce wal khalafu fal khalifu fal khalafu, kai shi rantsuwa ta'zimu lil makhluq bihi, girmamawa ne ga wanda ake rantsuwa da shi. To tunda haka ne ya ce la yaliqu illa lillah, bai cancanta, bai kamata a rantsi da kowa face Allah madaukakin sarki. Wajibi tawqirul yamin billahi, ya ce wajibi ne a girmama rantsuwa da Allah madaukakin sarki, a mutunta shi. Yace fala yakthuru minha, kar ka yawaita rantsuwa, ka dinga rantsa-rantsi komai ka ce wallahi tallahi na rantsi da Allah. A'a, irin na Bahaushe, shi ɗabi'a ta ɗan adam, musamman Bahaushe, shi matsalar shi kenan. Kuma in kana so ka gane typical Bahaushe, kawai ka sakun fara magana da shi. Allah wallahi kuwa, Allah wallahi, haka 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 haka, duk jimla in ya kawo ɗaya biyu sai ya rantse maka. Haka typical Bahaushe yake. Ya kana wanki ne? Eh wallahi. Haka ne, kana wanki ne kawai? Eh, sai ya hada da wallahi. Kin je makaranta ko jiya? Wallahi na tafi. Ya zaka raka na anguwa? Eh wallahi zan je. Shikenan duk motsi haka. To ba a san wannan rantsa-rantsan. Shi yasa Allah madaukakin sarki malai yake cewa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ya faɗa a ƙarƙashin faɗin shi cewa a girmama rantsuwa da Allah madaukakin sarki, kar a yawaita shi, sai in har ya kasance akwai tsananin buƙatar ka rantse din, sai ka rantse. Ubangiji ta'ala a cikin suratul Qalam yake cewa wala tuti kullu hallafin mahin, kada ka yi bi kullu hallafin, dukkan wani mai yawan rantsuwa, almahin, wanda yake wulakantacce, amma zin masha'in binamin man minami manna'in lil khairi mu'tadin athim utillin ba'da zalika dhuni. Allah madaukakin sarki na magana ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kar ya ma waɗannan mutanen biyayya masu irin waɗannan sifofi, mai yawan rantsuwa wanda yake wulakantacce, kar ka bi shi. Haka nan ya ce wahfazu aymanakum. Allah madaukakin sarki a cikin suratul Ma'ida ya ce ku kiyaye rantsuwoyinku. Kaga kenan kiyaye rantsuwoyinku kenan sai ku kame, kar ku yawaita rantsuwa sai in har ya kasance me ya kasance dole. Malam ya ce ai abin da Allah yake nufi la takhlafu illa indal haja, kar ku rantse sai akwai tsananin bukatuwar rantsuwa din. Wa fi halati sidqi wal bir, haka nan za ku rantse ne a yayin da yake abin da za ku ƙarfafa shi ta hanyar rantsuwa abin da yake gaskiya ne kuma biyayya ne. To danka tabbatar ma wannan da kake magana da shi cewa abin haka yake, dan ka dora shi akai sai ka rantse. La'anna kasratul half aw al-kadhib fiha yadullu ala istihfaf billahi wa adam at-ta'zim lahu. Saboda yawan rantsuwa, komai kace wallahi, komai kace ka rantse da Allah. Wani ma ya hada da makan shi jefa'i ya ce in ba haka ba Allah ya tsina, Allah ya tsine shi, Allah ya tsine shi. Haka ne wallahi, in ba haka ba Allah ya tsine ko haka zaka ji yana cewa Allah ya tsine mishi shi da yake rantsuwan, ko ya ce Allah ya babbaka shi, ya ce wallahi haka ne, in ba haka ba ya ce wutar ramani ta ci shi. Kaga ya hada har kuma ya makan shi jafa'i. Wannan yawan rantsuwa ko kuma rantsuwa akan ƙarya, malam yake cewa suna nuni akan me? Akan sako-sako game da al'amari da ya shafi girman Allah Maɗaukakin sarki. Sako-sako ne game da al'amarin Allah Maɗaukakin sarki, kamar Bahaushe yake cewa rukun sakainan kashi.
To shine wannan kake wulaƙanta sunan Allah ne ta yadda zaka dinga sake shi ko ta yaya, kaman ka mai da Allah abokin wasan kake. Kai ba zikiri kake ba, bare ka ce kana ambatan shi ne don ka samu lada. Ha, kuci kuci dan karantsi, kuci ka can karantsi. Wa adamu ta'zima lahu, da rashin girmama Allah madaukakin sarki din. Wa hadha yunafi kamal tauhid, ya ce wannan in hadarin shi na kore cika da batsewa na tauhidin bawa. Kenan abu alama ne wanda yake sa tauhidin ka ya sakwa-sakwa, ya rauni in aka same ka mai yawan rantsuwa. Aka same ka mai yawan rantsuwa, musamman kuma makareci. Allah ya tsare mu. Wa fil hadis, a cikin nassin hadisi, anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kala, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, salasatun, ya ce mutane uku, la yukallimuhum Allah, Allah madaukakin sarki ba zai magana da su ba a ranar gobe kiyama. Zance na rahama da jin kai Allah madaukakin sarki ba zai yi da su ba. Wala yuzakkihim, Allah ba zai tsarkake su ba daga dukkan wani barababiya da suka ɗibo a duniya. Allah zai ba su da jangon ɗinsu. Kaga ko an samu matsala. Matsala ta uku, walahum azabun alim. Manzo Allah ce kuma suna da azaba mai raɗaɗi. To duk wa'annan ya tattala akan mutane uku. Allah ba zai musu zance na rahama ba, Allah ba zai tsarkake su ba, ba zai gafarta musu zunubansu ba, zai wanke su daga dukkan abin da suka aikata ba daidai ba. Allah ba zai suturta su ba, za a tona musu asiri, a musu tonon silili, a bayyana su da kurakuran da suka aikata da sabon su a duniya. Kuma ƙarke Allah Maɗaukakin sarki ya sa a yi musu kamun kazan kuku a jefa su a wuta. Allah ya tsare mu. Daga ciki ya ce waje a fihi, ya zo a cikin hadisin, wa rajulun ja'ala Allahu bida'atu, da mutumin da ya sanya Ubangiji ta'ala ya zama shine kamar mai hajarsa, la yashtari illa bi yaminihi wa la yabi'a illa bi yaminihi, baya siya, baya siye sai da me, sai da rantsuwa. Haka nan kuma baya siyarwa sai da me, sai da rantsuwa. Kenan shi idan ya je saro kara a kantin kwari, in ya je shago zai siya, zai ta rantsewa, wallahi abu kaza iya abin kuɗin da zo. Kamar dai misali ta tare ko ya tare mai keke napep kofan doka zuwa cikin gari ₦15, 150. Allah ka taimaka ₦10, a ₦150 ne, wallahi shi kenan mun. Ya rantse, ya rantse, ya rantse, ta rantse, ya rantse, shi kenan to hau mu je. Sai an zo daidai ba man dodo, ta ce zan sauka a nan ko ya ce zan sauka a nan, sai ya ɗauko 200 ya ce a bashi canji. Ana yin haka ne. Ya ta magiya fa, ta magiya fa, ta rantse a taimake ta, abinda take da shi kenan. Wani sai ce to canjin ne, sai ce a kaza ne, to kuma kaga yana kaso bai faɗi gaskiya ba, faɗi gaskiya ba. Saboda ka in ya je siya sai ta rantsuwa, ai wallahi ko mun je can za mu cire kuɗin mota, za mu yi kaza, a kaza muke saidawa. Ya nukurkusa yadda dai zai samu da sauƙi ta hanyar rantsa-rantse da rantsuwa. Haka nan idan ya zo ya kasa, aka ce nawa wannan, ya ce 1,000. A sauƙi ba, ya ce ai in ka sai 1,000 nan wallahi tallahi gari Kano ₦950 muka ce, 50 50 din muke bi, bayan ƙarya ne. To shine dai mutumin da in zai siya ya ta rantsa-rantse, in zai siyar ya ta rantsa-rantse. Kaga mu'amalan shi da me yake yi, kasuwancin shi da me yake yi, da rantsuwa. Kuma zai rantse maka ne don ka gamsu. Da ya zo siya a wurinka ka sayar mai, ka gamsu da abin da ke faɗi haka ɗin ne, kuma ƙarya ne. Kai da ka zo siye zai rantse maka ne don ka gamsu ka yarda. Shi yasa malamai suke cewa kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin wannan hadisi, wanda aka yi mishi rantsuwa da Allah to ya yarda. Suka ce wannan umarni ne kai tsaye sake, duk wanda ya rantse maka sai ka yarda, haka ake nufi? Suka ce a manzo Allah tabbas ya ce duk wanda aka rantse mishi da Allah to ya sallama. Amma za a lura da halin mutum, wanda mafi yawan zantuttukan shi ƙarya ne, to kai bata hau kanka ba. In ya kwana miliyan yana rantse ma, tafi ka bashi wani. Saboda me? An san shi ci cikakken tantirin makarici ne.
Saboda haka ba zai cika da burga da rantsuwa ba. Kar ba magana cewa ai tun da ya rantse da Allah ka bashi, ka ƙyale shi, ya rage nashi. A'a, cutan ka zai yi, kaka yadda. Sai wanda aka gane mafi yawan zantuttukansa gaskiya ne, gaskiya ita ta rinjaya, to shi wannan in ya rantse maka kawai ka yadda. Kaga wancan wanda yake galibin zantuttukansa ƙarya ne, in ya kwana miliyan yana rantsuwa, wallahi kaka yadda da rantsuwa. In ya jera Qur'ani tun daga nan har ya tafi sama, ko da irin wannan molan kan da ake yi, wai nuna maka eh din shi da gaske ne, ko kallon shi ka kai ka ƙara gaba. Saboda me? Saboda shi asali makaryaci ne, kowa ya san haka. Amma in galibin zantuttukan shi gaskiya yake faɗe, to in ya rantse sai ka yadda. Sai na uku, wanda shi ba a san shi da ƙarya ba, wannan ƙarya gaskiya tana rinjayen ƙarya, to sai ka yadda. Da kuma wanda shi zantuttukan shi kullum an san shi mai gaskiya ne, Allah ya ji kan baban mu Shehu mai gaskiya. Kaga in kiya mai kyau kenan, Allah ya sa yana kyakkyawan matsayi. To shi idan ya rantse maka kuma shi kai tsaye sai ka sallama, saboda ba zai rantse maka ba sai da wani dalili, sai da wata hikima da manufa na rantsuwan. Sai ya rantse maka dan ya ƙarfafa ka ne kai, kila kai ka ɗauka wasa ne. To shi yasa hukunci yakan canza. Shi duk wanda zai magana, annabi ya ce ya rantse akan gaskiya ne, ka'idar kenan. Sai dai kai da aka ce in ka rantse aka rantse maka ka yadda, to hukunci zai canza duba da yanayin wanda ya maka rantsuwa din, ko ka yadda ko aka san haka. To wannan mutumin da ya ɗauki wannan sifa, yawancin 'yan kasuwa a yau, shi yasa annabi wancan nasin hadisin albayyani fil khiyari ma lam yatafarraqa, mai siye da mai siyarwa su biyun nan masu cinikayya tsakanin su fil khiyari suna da zaɓi na su tabbatar da ciniki ko su warware matuƙar ba su rabu ba. Ya ke nufi? Idan na so na sai biredi a gurinka, ko na sai ashana, ko na sai atamfa, in dai ina tsaye a shagon ban fita ba, to in ka ga dama ka ce ka fasa siyar mun, in baka abinka, kuma in baka dole. In na ga dama in ce na fasa siye ka saboda da biredin nan ai gara in je in sai kamu, Allah ga biredin ka bani kuɗi na, baka da wani gaddama kuma zaka ban kuɗi na. Kamar yadda kai in ba mu rabu ba, ba ni da wani gaddama zan baka kayanka. Ai na manta ne alƙawari ka wannan zan ɗinka ma yar kaza ne, wannan a tamfan ɗan ba ya haƙuri na fasa sai da maka, kawai miƙa ya baka kuɗinka, ka zaɓi wani kana son baka so ka je wani shago. An gane? Amma idan aka rabu ba, a'a, shikenan ciniki ya zauna. Shi yasa Abdullahi dan Umar, Allah shi kara masa yadda, in ya zo ya ciniki a shagon ka, in dai har zai zauna ku fira, sai ya bar shagon, sai ya tafi, sai ya zaga, sai ya dawo, sai ku ci gaba da inda kuka tsaya ɗazu. Dan me? Ba ka isa ka ce yanzu ka fasa siyar mai ba, ciniki ta riga ta zama ta faɗa. Amma a ɗazu fa tana kan gaba ne, za a iya dawo da baƙuwa ce a shagon. To wa in sadaka, mazala ce idan suka yi gaskiya, me siye da me siyarwa, kai si cinikin gaskiya, ba wai mugunta dan ka karya shi ba. Hakanan shi ma ya siyar maka, ya maka gaskiya akan hajin shi, wa bayyana, ya bayyana maka daraja da quality din. Manzala ce burika lahuma fi bai'ihima, in suka haɗa suka yi cinikayya akan gaskiya, sai a sanya musu albarka a cikin mai kasuwancinsu. Ta yaya? Shi da ya siyar, riban da ya samu sai Allah ya amfani da ita, ya haɓaka ta. Kai da ka siya sai ka daɗe kana amfani da shi, shine albarka. Amma ya ce wa in katama wa kadhaba, idan suka ɓoye aibi, ya ɓoye aibi, shi ma kai ƙarya, ka dinga rantsa-rantsi, ai wallahi ko na mota sai baka da shi, sai ka koma bayan ka kuɗi jingin a kogunka, kawai ka danne shi ya siyar maka ba din yana cin daɗi ba, ya siyar maka da asara shi a gurin shi. Manzala ya ce to in duk suka mu'amalanci kansu haka, muhikat barakatu bai ba, sai a rusa albarkan, a shafe albarkan kasuwancinsu. Shi riban da ya ci tsago ta hanyar ƙarya da zurma maka, da zurma ka, sai Allah ya sanya mishi gashi dai kuɗin gashi, amma sai a gitto mishi da wani matsaloli barkatai. Sai je gida a ce janareto ya tsaya, sai an ɗauka, ko Ya zo ta da mota, motan ta ki tashi misali, a kira mai gyara. Duk wayannan yan hidimomin sai su cinye riban har su shiga cikin uwar kuɗin. To kaga mai amfani shi? Gashi dai ka samu kuɗi, amma sai a zuke su ta wani wuri. Kaga muhiqat barakatu bai ihma din kenan. Shi kuma da ya siyo ya zo shi kenan, ba zai daɗe ba sai ya lalace. Ko yadi ka siyo misali ka sa, kana zuwa ka danna mai dutse sai ya kwashe wurin, ko kuma kai tuntube ka fasa gwiwa, ai darajar shi ya rubu, ko za a je a yi mishi wasan tela ya faci, ai ya zama tsoho. An gane ko? Kana wankewa ya samu matsala, ya ƙi lastin misali. Saboda haka akwai hanyoyi da yawa da ake sabauta mutane a ƙarƙashin haka. Allah ya tsare mu. Saboda haka wajibi ne a tsaye akan gaskiya akan dukkan mu'amala. Malam sai ya ce wa fihi, a cikin wannan nasin, shiddatul wa'id, akwai tsananin narkon azaba ala kasartul khalfi, akan yawaita yin rantsuwa. Me yasa? Ai an ce mutumin da yake yawan rantsa-rantsa wurin ciniki, ko in zai siya da rantsuwa, in zai siyar da rantsuwa, to sai aka ce za a yi mishi azaba uku ba uku. Allah ba zai zance da shi ba, Allah ba zai tsarkake shi ba, kuma yana da azaba mai raɗaɗi. To a ciki akwai narkon azaba wanda yake nuni ga wanda yake yawan rantsuwa, mimma yadullu ala taharimihi. Wannan ba komai yake dalala zuwa gare shi face haramta yin rantsuwan, ihtiraman li ismillahi ta'ala, don girmama sunan Allah madaukakin sarki. Kada ka mai da sunan Allah abun wasa. Wa ta'ziman lahu subhanahu, haka nan da girmama Allah wanda yake tsarkakakken sarki. Malai ce wa kazalika, kuma haka nan akwai, wa kazalika, kuma haka nan ya harimul khalfu billahi kadiban, rantsuwa da Allah akan ƙarya haramun ne, yana haramta. Wa hiya yaminul gamus, shine yaminul gamus, shine rantsuwan da take turbutsa, take nutsar da wanda ya yi ta a cikin zunubi, a cikin wuta. Ita ake cewa yaminul gamus, rantsuwa na ƙarya, rantsuwa da Allah akan ƙarya, ka rantse kuma akan ƙarya kake yi. Allah ya tsare mu. Ya ce wa qad wasafa Allahu al-munafiqina bi annahum, haƙiƙa Ubangiji, a haƙiƙa Allah ya sifata munafikai da cewa su yakhlifuna alal kadhibi wa hum ya'lamun, suna rantsuwa akan ƙarya alhalin sun san ƙarya suke yi, sai su rantse maka da Allah akan ƙarya kuma sun san ƙarya suke yi. To wannan sifa ce da ɗabi'a ta munafikai. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. A taƙaice abin da malam ya kawo mana kenan, kuma duba da lokaci sai mu tsaya a nan insha Allah. Da fatan ni da ku abin da muka karanta daidai, Ubangiji Allah ya mana tarayya a cikin lada. Kuskuren da muka yi, Ubangiji Allah ya nuna mun kuskure ne ba gyarawa. Idan kuma ya zauna a zukatanmu, Ubangiji Allah ya goge mana shi, wa ma zalika alaihi bi aziz. Kuma a taƙaice insha Allah yau za mu rufe wannan karatu din, duba da karatuwan kwanukan Ramadan, akwai muhadarar da yawa da za a shirya da shirye-shirye da shiri da kintsi da tanaji don azumin watan Ramadan. To insha Allah ina ba mu haƙuri cewa yau mun yi tashi insha Allah. Allah ya taimaki sarki. Allah ya ƙara ma dakta lafiya.
Haka ake tashen kawai daga an zo karatu sai ai tashe.
Eh to.
Na ce akan gaya ma ɗalibai all the time. To ai shi ne ai saboda kuɗin tashen.
Eh, a ya aiko da shi gida dai. Babin da za mu shiga tana da faɗi, ba za mu iya gama shi wani sati ba. To za mu tsaya a daidai gaba gaskiya wannan karan insha Allah. Saboda haka ni da ku dai abin da nake fata, wannan faɗi tashi da muka yi, Allah ya sanya mana a cikin mizani. Allah madaukakin sarki ya sanya abin da muka karanta ya zama hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Abin da muka faɗa ya zama daidai, wannan taufiki ne daga Allah madaukakin sarki tun farkon zaman mu har zuwa yau. Muna ma Allah godiya da ya datar da mu. Allah madaukakin sarki ya ƙara datar da mu, ya ƙara mana ilimi mai amfani. Wanda muka faɗa ko na faɗa kuskure, to wannan daga gare ni ne. Dama dalilai da yawa zai sa mutum ya kuskure. Dalilai da yawa, ƙarancin ilimi na ciki, don ko ɗan cikin cokalin ma ba a samu ba, daddagarawa kawai ake yi. Allah madaukakin sarki ya nuna mana inda gaskiya take, ba mu ikon tsayewa a kai.
Mana inda ƙarya take ya ba mu ikon guje mata. Kuma ne amfani da daman in gode muku ku nan da kuka daure kuke ta taimako na duk ranar Alhamis. Tabbas kun taimake ni kuma kuna kai kar Allah ya gaje da ku. Saboda duk wanda ya baka aron saurare to ba ƙaramin taimakon kai ne. Duk wanda ya baka aron kunnuwansa ba ƙaramin taimakon kai ne. To wajibi ne in gode muku bayan gode ma Allah a sahun farko, in gode muku kuma a sahu na biyu dangane da aron kunnuwanku da kuka bani. Ba don abin da ake faɗa ba ku san shi ba, ta yiwu kun san fiye da abin da ake faɗi, amma dai saboda neman dacewa da neman lada da dukkan wani tagomashi da bayi suke samu ƙarƙashin zama irin wannan wurin, shine ta damu ya haɗa mu kai. Haɗuwar mu muka yi don Allah, Ubangiji Allah ya karɓa. Ina gode muku ƙwarai ƙwarai da gaske, don gaskiya in an tattara abubuwan da aka ce za a iya ɗiba na fa'ida na daraja ko abin da ya kama da aka gida 100 da ƙoƙari, na san za ku kwashi kaso 70, ƙila ku bani da guda 30 in na yi sa'a kenan. Saboda haka duk ƙoƙarin naku ne, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya muku a mizani. Dukkan wani bukatunku na alheri Ubangiji Allah ya biya muku. Dukkan wani damuwa na kusa ko na nesa Allah ya ɗauke muku ya muku maganinsa. Zuriyanku gaba ɗaya muna tawassuli da sunan Allah kyawa da sifofin shi maɗaukaka. Allah Maɗaukakin sarki ya jibinci al'amarinsu, Allah ya jibinci tarbiyyansu. Ubangiji ta'ala ya riko da hannayensu, ya riko da bakunansu, ya riko da kunnuwansu, ya riko da idanuwansu. Ubangiji ta'ala ya riko da ƙafafuwansu. Allah ya raba muku asirinku duniya da lahira. Ubangiji ta'ala, iyayenmu da suka rasu muna roƙon shi ya gafarta musu. Babanmu da yake zama ga wurin zaman shi can, Malam Bello, Allah ya gafarta mishi ya sa yana kyakkyawan matsayi. Duk da shi muke karatu duk ranar Alhamis, Allah ya gafarta mishi. Allah ya haska kabarin shi da namu iyayen gaba ɗaya. In na ce iyayenmu gaba ɗaya muke yi don tsaya ambaton suna, za mu kai asuba ba mu gama ba. Dukansu da su muke. Ubangiji ta'ala ya gafarta musu. Allah ya sa suna kyakkyawan matsayi. Allah ya sanya kaburburansu ya zama dausayi cikin dausayin aljanna. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare su daga azaban kabari, ya tsare su daga fitinan kabari. Allah Maɗaukakin sarki kar ya kaddara kaburburansu ya zama rami cikin ramukan wuta. Allah ya kwantar da su cikin kabarinsu lafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya cika musu ayyukansu, ya cika musu ladansu. Allah Maɗaukakin sarki ya tashe su ƙarƙashin tawaga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gafarta musu kurakuransu, Allah ya shigar da su aljannar firdausi. Waɗanda suka saura muna tare da su, Allah ya rayar da su akan musulunci, ya karɓi ransu akan imani. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu lafiya, ya ƙara ma rayuwarsu albarka. Kuma Allah ya ƙara mana lafiya, ya ƙara ma rayuwarmu albarka. Allah ya tabbatar da mu akan daidai. Allah ya jibinci al'amuranmu da inda muke. Allah Maɗaukakin sarki ya zaunar da ƙasarmu lafiya. Dukkan wasu wanda suke nufin ƙasarmu da sharri, Allah ya tona musu asiri, Allah ya tarwatsa su, Allah ya watsa su. Dukkan waɗanda suke kutun gwila da hana mu zaman lafiya, mu yi ibada cikin kwanciyar hankali, jin daɗi da walwalar rayuwa, Allah ka san su. Allah ba mu da ƙarfi, ƙarfi na wurinka. Allah ba za mu iya ba, la haula lana wala quwwata lana illa bika ya Allah. Ya Allah, mun baka da su, ya Allah kai mana maganin su. Ya Allah ka tarwatsa su, ka daidaita su idan ba masu shirya ba ne. In ko masu shirya ne, Allah ka shirya da su. Makaman da suka riko su yi aiki da shi a kanmu, ya Allah ka mai da shi a kawunansu. Dukkan wani kutun gwila da suka kulla, ya Allah ka tarwatsa, ka mai da shi akan kawunansu, dukkan makirce makircensu. Allah Maɗaukakin sarki ya mana gamo da katar ya samu dace. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa ba'd.